Su da kashe 'ya'yansu da ake yi da sa musu ayyuka masu nauyi, duk da Allah ya raba su da Fir'auna, to ya raba su da wannan babban bakin ciki. Wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Wa nasarnahum fa kanu humul ghalibin. Mun ba su nasara, aka halakar da Fir'auna da dukkan rundunarsu gaba ɗaya, aka gadar su auren alƙawar lazina kanu yustad'afuna mashaariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'il bima sabaru. Mun gadar musu da Fir'auna da abin da Fir'auna ya bari duka mun gadar musu. Wa laqad mananna ala Musa wa Harun wa najjaynahuma wa qawmahum min al-karbi al-azim wa nasarnahum, mun ba su nasara, fa kanu suka zama su ne al-ghalibina, masu rinjayi. Yanzu halaka ta tabbata ga Fir'auna da mutanensa, bani Isra'il sun gaji wuri.
وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهم الكتاب المستبين وهديناهم الصراط المستقيم. Bayan an halakar da Fir'auna kuma sai aka je aka karbo musu littafin Attaura a fadan Allah, kitabar mustabina, littafi wanda yake yin bayanin halal da haram, yake bayanin hukunce hukunce. Shine babban littafi shi Attaura a duniya bayan Alqur'ani, babu kamar sa a cikin littattafan da suka zo daga Allah. Wa hadainahu, wa mun shiryar da Annabi Musa da dan uwansa shagigi Annabi Harun, mun shiryar da su siratal mustaqim, hanya madaidaiciya, wanda kullum musulmi in zai yi sallah sai ya roƙi Allah, Allah ya sa shi a cikin su. Inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, sune wa an'amu alaihim. Wa hadainahum siratal mustaqim.
وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون.
وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون. Haka mun bar yabo a bayansu, bayan sun rasu mun bar musu yabo a duniya. Duk garin musulmi da kaje za ka samu Musa, duk garin musulmi da kaje za ka samu Harun. Duk lokacin da aka ambaci Musa ko aka ambaci Harun, za ka ji an ce radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Mun wanzar da sunayensu da girmamawa a cikin talikai bayan sun tafi. Salamun ala Musa wa Harun. Inna kazalika
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna kazalika najzi al-muhsinin. Kamar yadda kaji Musa wa Haruna bayin Allah ne wanda suka tsaya a cikin bautan Allah da kadaita Allah da bautansa da kiran bayin Allah zuwa hanyarsa, to duk wanda ya tsaya shi ma yayi irin haka, to za mu wanzar masa da sunansa bayan ya rasu. Za ka ji ana raɗa ana sa sunansa, ɗana a sa masa sunan wane, to wane nan yana da cikin salihan bayin Allah kenan. Saboda haka aka sa sunansa, sunansa ya wanzu a cikin duniya. Inna mu haka kazalika najzil muhsinin, muna saka duk wannan su kyauta tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da bayin Allah. Kyauta tsakanin bawan Allah da Allah shine an tabu da Allah ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa, to shine musinu. A tsakanin ka da bayin Allah kuma ka kyauta musu duk gaba ke da karkai musu sharri, kai musu alheri. Khairun nasu man yanfa'un nasa, fiyayyen mutane cikin mutane wanda yake amfana mutane. To duk wanda yake yin haka, to shi ma za mu wanzar da sunansa.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Innahuma min ibadina almu'minin. Annabi Musa da Annabi Harun suna daga cikin manyan bayin mu'minai, in ji Allah.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Wa inna Ilyasa la min al-mursalin. Sannan ko Annabi Ilyas za mu kawo kissansa, la min al-mursalin, shi ma wallahi yana daga cikin manzanni.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Ataduna ba'lan wa tadruna.
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين. الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Wa inna Ilyasa, sani Annabi Ilyasu, la min al-mursalin, shi ma daga cikin manzanni.
Wa inna Iliyasa lamin al-mursalin idh qala liqaumihi ala tattaquna, yadda dukkan annaba suke gaya wa jama'a su, ala tattaquna Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ba, ku daina bautan dodo, ku kare ta Allah, ku bauta masa. Shi ma haka ya faɗa wa jama'arsa, ala tattaquna atad'una ba'alan, ku tsaya kuna bautan gunki, gunki ne wanda ake kiransa Balu, wanda yi shi kuma sunansa Bakku, shi yasa ake kiransa Bala Bakka. Kuna bautawa dodo mai sunan Bala Bakka, ku bar Allah ku bautawa dodo. A tad'una ba'alan wa tadharuna, sai ku bar ahsanul khaliqina, Allah mahalicci wanda yake biyayye, mai halittan komai da komai, kowa da kowa, ba za ku bauta masa ba. Mai halitta shine ya kamata ko ya waje ba bauta masa, ba wani abun da aka sassaka ba.
الله رب.
Wane ne ahsanul khaliqina? Allahu Allah kenan. Allahu rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalina. Allahu Allah wanda za ku bauta masa shine Allah, rabbukum Ubangijinku, wa rabbu abaikum al-awwalina, Ubangijinku da uwanki iyayenku da kakanninku al-awwalina na farko.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Wa kazzabuhu, sai suka karyata annabi Iliyasu. Wa innahum sanizu ne la mudaruna, za su halarci gaban Allah ranar lahira.
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi al-mukhlasin, in sun halarci gaban Allah su kafiran nan masu bautan gunki da gunkin duk za su sha wahala, za a sa su a wuta. Illa ibadallahi, banda bayin Allah, illa ibadallahi al-mukhlasin, banda bayin Allah wanda shiran da kansa ya toge su, lahu yannahu ajma'in illa ibadaka wal mukhlasin. Zan banda bayin ka dukkan su sai dai manyan bayin ka wanda ka tsarkake su. To su kan wannan ba la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu bakin ciki ba tsoro a banda su a cikin cewa za a azabtar da su sun halarci Allah ɗin nan.
وتركنا عليه في الآخرين سلام على آل ياسين.
Wa tarakna alaihim fil akhirin, shi ma Iliyasu mun ba su masa kyakkyawan suna a bayansa ana ambatonsa, kuma an faɗi sunan za su yi alaihi salamu alaihi salamu. Wa tarakna alaihim fil akhirin, salamun gaisuwan Allah ya tabbata ala ali Yasin akan Iliyasu, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ali Yasin kenan. Salamun ala ali Yasin.
إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين.
Inna kadhalika najzi al-muhsinin, yadda ka ji mun ce salamun ala ali Yasin ɗin nan, kuma mun bar sunansa a duniya ana ambato ɗin nan, to haka za mu saka duk wanda ya tsaya tsakaninsa da Allah ya kyauta kadaita Allah, ya kyauta bautan Allah, ya yi wa bayin Allah isani, wato shi ma za mu wanzar da sunansa, kuma za mu sa mutane suna sa wa 'ya'yansu sunansa duk lokacin da aka ambace shi. In annabi ne za in annabi shi annabi ne ya zo ce alaihi salamu, sauran wanda aka sama sunansa kuma za a ce rahimahullahu ko radiyallahu anhu.
إنه
Innahu domin shi Iliyas min ibadina, ya da cikin manyan bayan almu'minina masu imani.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Wa inna Lutan lamina al-mursalin, annabi Lutu shi ma yana daga cikin manzanni, wallahi yana daga cikin manzanni shi ma annabi Lutu.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
In qala li qaumihi ala tattaqun, yadda annaba suke faɗa mutanen su dai shi ma ya gaya mutanen su ala tattaquna Allah, ku kwaji tsoron Allah, ku daina aikin banza, liwadi ba, ku daina aikin banza.
وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Najjayna wa ahlahu ajma'in illa ajuzan fil ghabirin. Tuna yadda muka yi da shi abin da muke cewa illa ibadallahi al-mukhlasin dina, shi ma annabi Lutu mun tseratar da shi da shi da iyalansa, banda matarsa muguwan nan wanda take saukar da a take ba da labarin an yi baki samari, tana kiran ashirarai su zo su yi liwaɗi da bakin annabi Lutu. A inna jena wa kila mun tseratar da annabi Lutu lokacin da muka fi kifar da garinsa a cikin wuta da shi da iyalansa, mun tseratar da su Sai dai wannan tsohuwar matar ta sai ita kam ta wanzu a cikin halakakku.
ثم ثم دمرنا الآخرين.
Amma mun halakar da sauran kafiran.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين. Ai lokacin da kuke tafiya Sham kuna bi ta garin Annabi Lutu, kuna ganin yadda garin ya zama an kife shi ya zama rami mai wari, kuna gani da idonku ana ba ku labarin nan ne ya kifar da kafurai, kafuran Annabi Lutu. Kuna bi da safe wani lokaci, kuna bi da daddare wani lokaci, ai hanyar ku ne kuna gani, ai ya ishe ku wa'azi. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina, kuna bi ta garin da safe, wa bil layli, kuna bi ta garin da daddare. Awala taqiluna, ba za ku sa hankali a jikin ku, ku san waɗanda suka ƙaryata manzanni haka ake yi da su, kullum za a halakar da su a zaitar da manzannin.
وإن يونس لمن المرسلين.
Wannan Yunus la min al-mursalin, har yanzu dai annabi Yunus shi ma wallahi yana daga cikin manzanni.
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين.
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين. Annabi Yunus an aike shi Yunus ibn Mattani ne wa kuma yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutane suka yi, ya ba su tsoro, ya ba su tsoro suka yi. Ya ce to sha'anin Allah ba in manzo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi an ƙi, to azaba ba za ta sauka. To shi kenan azabar ta kusan sauka kenan, shi sai ya bar garin. Da ya bar garin ya zama shi ba izini, da bai samu izini daga Allah don ya bar garin ba, sai ya bar garin. Da ya bar garin ya je ya hau jirgin ruwa. Da ya hau jirgin ruwa, da aka yi tsakiyar ruwa mai zurfi, sai jirgi ya tsaya. Mai jirgi ya ce to cikin jirgin nan munawa akwai mai laifi, in ba a cire shi daga cikin jirgin ba jirgin ba zai tafi ba, akwai mai laifi. To ya za a gane shi? Aka ce yi ƙuri'a mana. Da aka yi ƙuri'a sai ƙuri'a ta kama annabi Yunusa. Da ta kama shi ya tsalle ya fada a ruwa. Da ya fada a ruwa sai kifi ya haɗiye shi. Da kifi ya haɗiye shi, ya zauna a cikin kifin. A cikin kifin yake ganawa da Allah, yana ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nan kenan Allah dai ba shi da wuri. Annabi da ya samu Allah a can sama da al'arshi ya gana da Allah, haka wannan ma a cikin ruwa, a cikin kifi ya gana da Allah. Ko ina Allah yana nan, ba ya kama da komai cikin halittarsa. Duk abin da ya shafi halitta ba zai shafi Allah ba, ko zamani ko lokaci ko wuri. Wa inna Yunus lamina al-mursalin iz abaga, lokacin da ya yi tafiya ba izini, ila al-fulki al-mashhur, ya shiga jirgi cikakke da jama'a. Fasahama, aka yi ƙuri'a, fa kana min al-mudhadina, sai ya zama cikin wanda suka faɗi a ƙuri'a, sai ya fada a ruwa.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Faltaqamahu al-hutu, sai kifi ya haɗiye shi, huwa mulim, lokacin da ya fita ba izinin nan shi abin zargi ne.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
لولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Ba don tasbihin da yayi ta yi a cikin kifin ba, ina ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba, da ai ba zai fito daga cikin kifin nan ba har ranar tashin kiyama. Amma tun da yake yayi tasbihi, yayi tasbihi, ya roƙi Allah, to sai Allah ya fitar da shi daga cikin kifin. Saboda haka Allah yana ambata mana dai annabawa kullum sha'anin su zikirin Allah da tasbihi, da su da mala'iku zikirin Allah da tasbihi. Saboda haka mu riƙe yawan zikiri, mu riƙe yawan tasbihi don mu samu shiga hanyar bayin Allah na gargari. Falaula annahu kana min musabbihina la labisa, wallahi da ya zauna fi batnihi, a cikin kifin, ila yawmi yub'athuna, har ranar da za a tashi mutane.
فنبذناه بالعراء وهو
Sai muka jeho shi a fili, kifin sai ya jeho shi a fili, filin kuwa akwai rana, sai Allah maza maza sai ya tayar da duma, duma sai ya yi masa inuwa shi annabi Yunus. Wa nabazna bil ara'i saqim wa anbatna li shajaratan min yaqtin.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Wa arsalnahu, mun aike shi, ila mi'ati alfin, jama'a 100,000 ko ma su ƙara a cikin 100,000. Wannan ƙa'ida ce ta larabci, magana ce irin ta larabawa, kuma wannan karatun maganan Allah ne. Maganan Allah kuma Allah ya ce Qur'anin arabiyyan, Qur'anin nan balarabe ne, dole sai ya riƙa yin maganganu wani lokaci irin na larabawa din. Balarabe mutum kenan shi zai ce a wannan abu ya kai 100,000 ko ma ya fi, amma Allah masanin komai da komai magana ɗaya kawai zai faɗa 100,000 da kaza, amma 100,000 ko ma ya fi. Wannan ƙa'idar maganar mutane ne, maganar larabci, tun da ƙur'anin balarabe ne kuma maganar Allah ne.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Amanu mattanahum ilahi. Daga nan sai suka yi imani, wa mattanahum, muka jiyar da su daɗi, ilahinin, har zuwa lokacin ƙarewan ajalinsu. Allah yana ba mu labari wa da ka an kirat na mana fa nafa imanu illa ga wa yau lamma amanu lokacin wannan azaba fi illa duni mattanahum ilahi. Mutane kullum aka aiki manzo sun yi istizai da shi, sun yi izgili da shi. Me yasa ba za su zama kawai mutanen annabi Yunus ba? Sun yi imani, mun yaye musu bala'i, mun yaye musu azaba, ko waɗanne su zama haka mana. Amma kuma mutane ya hasartan alal ibad ma ya ti min rasulillah kanu bihi yastahzi'una. Nadama ta tabbata ga bayi, ko yaushe muka aiki manzo sai ku su kafirce masu, su mai da shi abun wargi, abun zargi, suna rena shi, suna istihza'i da shi. Me yasa ba za su zama kamar mutane annabi Yunus ba?
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Fastaftihimu alirabbika albanatu wa lahumul banun. Ka tambayi Qurayshawa kafirai, saboda da ke damun su, su kafiran Makka, cewa Allah ya aiki mutum, ba sa son su ji wannan. Allah ne zai aiki mutum mai cin abinci, mai zuwa kasuwa? Allah ba zai haka ba. Abin da yake damun su kuma har yanzu ce in an mutu za a tashi, wai wannan abu yana damun su. Kuma wani abu da yake damun su har yanzu, wai kar a ce mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, mala'iku mata ne amma dukansu 'ya'yan Allah ne. Su wannan shine aqidar su. To wannan abubuwa su suke damun su. Saboda haka in an yi magana akan wannan sai a komo kan wannan, an yi magana akan wannan a komo kan wannan. Tambaye su a rabbikal banatu wa lahumul banun, wai shin kam su kullum abin da suke so su haifa 'ya'ya maza, in an ba su labarin matarsu ta haifi 'ya ta mata, su baƙin ciki kamar za su jewa yaron a cikin rijiya, kamar za su halakar da shi, kamar an ba su mummunan labarin an ce matarsu ta haifi ta mata, saboda kin 'ya'ya mata. To su ma ba sa son 'ya'ya mata, amma suna dangana wa Allah yana da 'ya'ya ma dukansu mata ne. A abun mamaki, yanzu a rabbikal banatu, Ubangiji za a dangana mu 'ya'ya mata, wala kumul banuna, amma ku 'ya'ya maza kuke so a ba ku sannun ku.
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Am khalaqna al-mala'ikata inathan wa hum shahidun. Wai tukuna ma wa ya ce musu mala'ikun mata ne? Wa ya gaya musu mala'ikun mata ne? Ma har sai ƴaƴan mata ne amma dukan su ƴaƴan Allah ne. Wa ya gaya musu mata ne? Ina suka gansu har suka tabbata suka shaida wai mata ne su mala'iku? Su mala'iku ba maza ba ne, ba mata ba ne, jikinsu jiki ne na annuri, ba taswiri irin namu a jiki. Saboda haka ba a dangana musu zama su maza ne ko mata ne. Fastafti man rabbika albanatu wa lahumul banun am khalaqna almala'ikata inathan wa hum shahidun. Sun tabbata.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
Ala innahum min ifkihim la yaqulun.
Waladallahu wa innahum lakazibun. A haka ne kawai dai ƙarya da suka saba yi, da babbar ƙaryar nan ifku ita suka saba yi, suna dangana wa Allah ‘ya'ya kuma suna dangana wa mala'iku matuntaka. Ala inna min ifkim, daga cikin ƙaryarsu ne la yakunu suke cewa waladallahu wa Allah ya haifi ‘ya'ya. Wannan duk ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba ya haife shi ba, ya haifa ba, ba yi da wani kini a cikin halittarsa gaba ɗaya. Fastauti ma yafi rabbika albanat wa lahumul banun am khalaqna al-malaikata inatha wa shahidun ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah wa innahum lakadibun. Ƙarya suke yi, Allah bai haifa ba.
أصطفى البنات على البنين، ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟
Astafal banati alal banin, wai tambaya tukuna, a istafal banati alal banin, shi Allah ne zai zabi ‘ya'ya mata dukkan su ya mai da su mata, kuma dukkan su ya mai da su ‘ya'ya nasa, alal banina, ba zai ‘ya'ya maza ba sai ‘ya'ya mata? Allah ne zai yi haka? Ba zai yi haka ba, ba shi da ma ‘ya'yan ko mazan ko matan. Astafal banati alal banin, malakum kaifa tahkumun? Wani irin mummunan hukunci ne kuke wa Allah? Ko kuna son ‘ya'ya maza amma za ku dangana wa Allah ‘ya'ya mata, ku dukkan su mata ne? Wani irin mummunan hukunci ne da ku haka? Awala tazakkaru da ba kwa wa azantu ba, ku bi gaskiya, Allah bayi da kini, bayi da ‘ya'ya. Awala tazakkaru?
أم لكم سلطان مبين؟
Am lakum sultanun mubin, ko suna da wata hujja ne akan cewa Allah yana da ‘ya'ya amma dukkan su mata ne amma mala'iku? Ina kuke da wannan hujja?
فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin. In kuna da wani littafin da aka saukar muku ya zo ya ba da bayanin mala'iku ‘ya'yan Allah ne amma dukkan su mata ne, ku kawo littafin ku nuna wa mutane.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا، ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
أصطفى البنات على البنين، ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. وجعلوا كفرا مكة sun sanya bainahu bainal jinnati, tsakanin Allah da mala'iku suka mai da su dangi, wai mala'ikun ƴaƴan Allah ne. Allah ba shi da dangi, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allah ba shi da dangi, ba shi da ƴaƴa, shi kadai ne, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa laqad alimat al-jinnatu innahum lamuhdaruna. Su mala'ikun sun sani, sun tabbata kafiran nan da suke faɗin wannan muguwar magana, Allah zai halartar da su a lahira ya yi musu azaba.
سبحان الله عما يصفون.
Subhanallahi amma yasifun. Allah ya girma, ya ɗaukaka, ya tsarkaka da barin muguwar maganar nan da suke sifanta Allah da ita cewa ina da yaya.
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi al-mukhlasin. Azabar da za a yi wa kafirai banda ba bayin Allah tsarkakakku, wanda ya ce Iblis da kansa ma ya ce banda su, da ku yannahu ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin, banda su a cikin wahala na muhdaruna za su halarci azaba ɗin nan, banda bayin Allah tsarkaka, banda su, illa ibadallahi al-mukhlasin.
فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين.
Illa ibadallahi al-mukhlasin. Fa innakum wa ma ta'budun ma antum alayhi bifatinin illa man huwa salil jahim. Fa innakum ku kafirai wa ma ta'buduna da gumakan ku da kuke bautawa dinna min dunillahi, fa innakum ma ta'budun Ma antum alaihi bifatinin, ba za ku iya fitinar da kowa ku bar da shi ya bi maganar ku ba, ba za ku iya ba sai wanda dama an rubuta masa shi dan wuta ne.
إلا من هو صال الجحيم.
Ba za ku iya bar da kowa ba illa man huwa salil jahim, sai dai wanda yake dama dan wuta ne, an rubuta masa shakawa zai zama dan wuta, shi zai saurari wannan magana ta ku, magana banza, ƙaryar banzan nan ya saurare ta.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wannan magana Jibril ne ya faɗe ta, Allah ya gaya mana yadda take lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi Isra'i da Mi'raji, sauran za a koma Madina. A tun ba a koma Madina ba, manzo Allah yana bacci, aka kawo masa dabba Buraka, ya yi ibadarsa, ya gama a Ka'aba, sai bacci ya ɗauke shi ya kwanta, sai aka zo aka tashe shi, aka tashe shi, sai aka ce bismillah, hau Buraka, Allah yana kiranka. Sai ya hau Buraka, da ya zai hau Buraka ta ce ba wanda zai hau sai Annabi Muhammadu. Sai Jibril ya ce ai shi din ne. To shi ya hau Burakan nan, inda ta sa kafarta, inda ta kai idonta can take kai kafarta saboda sauri. Nan da nan sai ta tadda Annabi Ibrahim tare da waɗannan ya'ya na ya'yan musulmi da suka mutu suna ƙanana, yana da daftar da su. Aka ce Annabi ya sallah a wurin, ya sauka ya sallah, aka wuce sai ta da Annabi Musa yana sallah, aka ce sauka ya sallah a wurin. Aka wuce sai aka je Kudus, Baitul Maqdis, sai aka je wurin da annaba suke daure dabbobinsu, ya sauka ya daure dabbarsa ita Burakan nan. Sai aka kira taro, taron dukkan annaba su zo ana neman su a fadan Allah. Aka taru gaba ɗaya, da aka taru sai a Jibril ya nuna masa wannan shine annabin Allah babanka Annabi Adam, wannan shine annabin Allah babanka Annabi Ibrahim, wannan shine dan uwanka Annabi Shisu, dan uwanka Annabi Nuhu, dan ya ce dukkan su ba wanda Jibril ce babana sai Annabi Adam sai Ibrahim. Muka gaisa da su duk gaba ke ɗaya, muka gaisa da su ya ce za a yi sallah ne, za a yi sallah ne, sai to bari in gani babana Adamu ne zai mana limanci ko babana Ibrahim. Da aka jera sahu sai Jibril ce bismillah, ni ne zan yi limanci. Na yi limanci muka yi sallah, sai Allah sai tambaye su was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ka tambayi manzanni ga sunan yau duk abin da kake so ka tambaye su. Qurayshawa suna tsafi wai sun ci amma su jikokin Annabi Ibrahim ne kan addinin su, tambayi Annabi Ibrahim ne. Yahudawa sun kafirce suna kin Annabi Isa, tambaye su. Su kuma Nasara sun ce Allah su uku ne, a tambaye su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka gama wannan taro aka tashi, sai ya tafi da Jibrilu suka yi sama. Sama ta ɗaya suka tadda Annabi Adam, don an ajiye masa annabawa a sama ɗin. Aka ajiye Annabi Adam sama ta farko, Annabi Isa da Annabi Yahaya sama ta biyu, Annabi Yusuf sama ta uku, Annabi Idris sama ta huɗu, Annabi Harun sama ta biyar, Annabi Musa sama ta shida, Annabi Ibrahim sama ta bakwai. To daga nan sai aka wuce aka je Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha sai Jibril kama kujera ya zauna a wurin. Annabi ce yaya tafiyar mu? Sai ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mu mala'iku kowannen mu yana da wurin da baya wucewa. Kaga nan ban taɓa wuce nan ba, Allah ne ya kira ka, amma ni ba na wuce nan, iyakan nawa kenan. Yake sai rafraf ya ɗauki Annabi aka yanke hujubai duk gaba ke ɗaya, sai aka je inda ba sama ba ƙasa ba duniya ba lahira ba kudu ba arewa ba sama ba ƙasa ba komai ba kowa sai Allah. Da ya ga Allah sai ya yi gaisuwa. Gaisuwar da ita ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai Allah ya amsa masa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi. Sai ya karɓa shi assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Domin abin da yasa aka ce attahiyatu, Ainihin ka'idar ɗan adam in ya tadda wanda babbansa zai masa gaisuwa irin ta girmamawa. Ta gaisuwan girmamawa a wurin masu ɗamara kos har ƙafa suke haɗawa, su ɗaga hannu su kai wajen kusa da kunnensu su sara, shine girmamawan manyansu. Ina ƙarƙashin umarninka ko da za a sare wuyana, abinda ko zai ke faɗa kenan haka. Daga nan sai masu girmama turawan nasara, su kuma girmama turawan nasara, wato in an yi wannan tukunna sai a tsaya a yi ta yabo, a yi ta yabo, a yi ta yabo. Wannan yan siyasa kenan, ana yabo, wannan shine ya yi muku kaza, wannan shine ya kawo muku taki, shine ya kawo muku famfo, shine ya kawo muku menene, shine ya yanzu an sa za a yi kwangilan kaza da kaza da kaza, ku sake zaɓensa, kar ku ji maganan makaryata wanda ba su da komai. Ai wa ɗan siyasa kirari, ana kallon mutane na kallonsa, girmama ɗan siyasa kenan wa ƴan uwansa. Shi yasa in mun yi kabbara ɗin sai mu kama karatu mai wa Allah kirari. Wa alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina Allahu khairun amma tushrikun amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'an fa anbanna bihi hadaka zata bahja ma kana lakum an tubitu shay'an a ilahum ma Allah wa hum qawmun ya'dilun amman ja'ala al-ardha وجعل لها رواسي وجعل بين البحر حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعل الخلفاء أإله مع الله. هاتوا برهانكم قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله. ai sai wa Allah kirari, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi kaza kaza, shi yayi kaza kaza, shi yayi kaza, shi ne shi wa ko wani Allah banda wannan Allah? Ai tai masa kirari, ai tai masa kirari. Ce to ni dai na gama kirari wa ubangiji na, in wani kuma yana da ubangiji zai zo ya hau ya lacca ya bamu dalilin abin da yasa ake bautawa abun banza wanda ba Allah ba. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai an gama wannan kirari, sai an gama na force kenan, na daga hannu da hada kafa, an gama na yan siyasa, yanzu kuma za a yi na alƙalin nasara. Alƙalin nasara in ya fito, shi ba za a tsara masa ba, ba za a yi masa kirari ba, sai a ce ko a sunkuya, sai a sunkuya ruku'u kenan. Ya an gama ruku'u sai a ɗago daga ruku'u, ya an gama ɗaga daga ruku'u sai a fari gaba da a yi dobale. Dobale waɗansu ba haka ake fari gaban sarki, shine dobale. To shine sujada kenan. Ya an yi sujada, an gaishe ka, an gaishe ka, sai a taso a zauna. Ya an taso an zauna, sai a yi zama irin yadda ake gaida iyaye, yadda ake gaida surukai, yadda ake gaida malamai a zaune. To haka sallah duk ta tara waɗannan gaisuwoyin. Saboda haka ake ci attahiyatu, gaisuwoyi ba wanda ya sa tara masa irin waɗannan gaisuwoyi sai Allah shi kadai. Kowa da nasa daban na girmamawa, amma Allah shi tara masu ake gaba ɗaya. To sai annabi ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu as-salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi, assalamu alayna. Sai Allah ya sanar da annabi ilimin mutan farko da ilimin mutan ƙarshe, da wani ilimin da mutan farko da mutan ƙarshe duk ba su da shi, annabi Allah ya sanar da shi sallallahu alaihi wa sallam. To da haka daga nan sai ya sallame shi ya bayi sallah 50, ya zo annabi Musa ce a rage, aka rage, har ana ragewa, ana rage, har ta zama sallah 5. Sai ya dawo sallallahu alaihi wasallam.
وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Na farkon sura an ce wa safati saffan.